Bismillahir Rahmanir Rahim. Abin da kai, kashi na 38. Satinta ɗaya asibiti aka sallame su, ita ma bebin ta ɗan yi ƙwari, sai dai an gargaɗe su da yawan ɗaukar ta. Sannan ake rufe ta sosai da kayan sanyi. Nabila so biyu tana zuwa ta duba ta da daddare, wannan yasa ba su taɓa haɗuwa da kowa na gidansu ba. Sai Abida, dan ita ce ke kwana wurinta. Tana lura da yadda Abida duk zuwanta take sissinne kai, ba ta bari su haɗa ido. Don ko gidansu duk zuwan da take yi, ba su haɗuwa, don ita tana can ciki abinta. Ba ma Abidar ba, duk wanda ya zo gurin Nafisa ba ganinsa take ba, har a zo a tafi bata ma sani ba, in dai ba kai ne ka zo inda take ba. Don haka duk familin Nafi, duk sintirin da suke a gidan bata ga ko mutum ɗaya ba, har su gama sha'aninsu su tattara su tafi, ba ta ganin wanda ya zo. Nabila ta yi murmushi kawai tana amsa gaisuwarta, ita ma bata tsawaita ba, dama gara nesa nesa, ta faɗa cikin zuciyarta. Ranar da aka sallame su da yake da daddare ne, Abida ce kawai ta biyo ta. Nabila ta shiga ta kai masa abinci a tsaitsaye ta koma ɓangarenta. Sai ƙarfe 9:30 Fahad ya dawo gidan. Dama ba shi ya ɗauko su a asibitin ba, turawa ya aka ɗauko su, a cewarsa yana da baƙi. A gajiye kam ya shigo tikis kamar zai faɗi. Nabila ta tare shi tana mishi dariya, yadda yake tarangaji sai ka ce wani wanda ya sha wani abu. Shi dai bai ce mata komai ba, sai kwafa kawai da yi, wanda ita ta san ma'anarsa. A daddafe ya wanka, ya yi sallar isha da bai sami a jam'i ba, sannan ya zo ga abinci. Nabila ta kalle shi yana kai loma yana limshe ido. Ta ce, masoyi, ka daɗa ƙoƙari wajen kiyaye jam'i, don Allah. Kada kwastoma su sa ka dinga tsallake jam'i, don babu abin da za su baka wanda zai cike wannan gurbin jam'in da ka rasa. Fara ya ɓata fuska yana kallonta, ya ce, kin san fa yanzu ina ƙoƙarin hakan. Ke shaida ce, iya wuya yanzu bana barin jam'i yana wuce ni. Tunda yanzu na san falalarsa da kuma asarar da bawa yake tafka idan ya yi missing ɗinsa. Ganin kamar ransa ya ɗan soso, sai ta riƙe ɗaya hannunsa ta ce, sorry, na fi kowa sanin kana ƙoƙari wallahi. Amma ka san ita tunatarwa mumuni take amfana. Don haka ba a taɓa fasa tunatarwa, kullum cikinsa ake, saboda kasancewar mu musulmai. Ya gyaɗa kansa, na fahimta kuma na gode. Na yi ƙoƙarin ma bin jam'in, to baƙin na ne daga nesa suke. Kuma sun nuna min sauri suke, shi yasa na bari kawai. Tunda na jikin ce lokacin isha baya wucewa, har cikin dare ma ana yi. Nabila ta girgiza kanta. Ba ga namiji ba masoyi, saboda shi namiji idan ya jirkinta, hakan na nufin zai yi missing jam'i. Ita kuwa mace, dama a gida take abinta. Don haka jinkirta sallar isha ga mace ne kawai banda namiji. Ya jinjina kansa yana kallonta, kana ya ce Allah ya ja da ran alshakiya Nabila. Ta yi murmushi kawai. Ta saba jin hakan daga bakinsa idan ya so tsokanarta. A haka suka kammala, Nabila ta tattare kayan ta kai kicin. Tunda ta ga bai taya ta ba, ta tabbatar ya gaji ɗin ne sosai. Sai ta haɗe plate ɗin wuri ɗaya a cikin sink ta dawo falo. A miƙe ta gan shi shame-shame kan kushin, ya rufe idanunsa. Ta ƙarasa ta duka gefensa tana mammatsa masa ƙafa. Bai buɗe idonsa ba, amma yana jin yadda saƙon yake isa inda ya kamata. Ita kuma bata fasa ba. Bayan wasu ‘yan mintuna ya buɗe idanunsa ya kalle ta. Sun yi ja sosai fiye da ma ɗazu. Ta shagwaɓe fuska tana ɗauke kanta. Ni dai ka daina kallo na da idon nan. Ya ɗan limshe idon yana kuma buɗewa. To kin san yadda za a yi? Ta girgiza kanta kawai tana kallonsa. Dama akwai wata kwastoma ta ce in ba ni ba sai rijiya. Kuma dalilin da yasa take so na ma saboda irin wannan kallon nawa. Cewa ta in ina kallon ta ji take kamar ta suma. Nabila ta waro ido tana kallonsa, shi kuma ya ɗauke kansa kamar ba shi ne ya magana ba. Gana haka yasa take idonta ya kawo ruwa. Dan tsakani da Allah ta ɗauka da gaske ne, musamman da ta ga ya haɗe rai ya kuma ɗauke kansa. Ya idanunta cike da hawaye ta ce, to ai ni ma suna burge ni, da wasa nake maka. Yoyo ya kalle ta fuska a ɗaure. Ƙarya kike. Ba yanzu kika gama cewa ba kya san ina kallon ki da jan ido ba, bayan kuma ke ce kike sa shi ya ja? Gara dai kawai ta shigo, in ya so in kin nuna ba kya so, sai in tashi in tafi gurin wacce take so. A lokacin hawayen nata suka zubo, sai ta sunkuya da kanta tana shashshekar kuka, ta kasa cewa komai. Fada yunƙura ya tashi zaune, ita kuma ta durƙushe a gabansa. Ya kama fuskar ta ya ɗago ta suna kallon juna, amma sai ta ƙi yarda ta kalle shi. Cikin wata kasalalliyar murya ce, me aka yi miki ne kike kuka? Ta ƙara ƙoƙarin ƙwace fuskarta, amma ya ƙi bata dama hakan. Sai ya dariya kawai yana kallon ta. Hakan ya sa ita ma ta fashe da kukan da bata san na menene ba. Shi ko ya tsaya kawai yana kallon ta. A A hankali kamar mai raɗa ya ce, "In tambaye ki?" Ta gyaɗa kanta tana shashsheka. "Kuma gaskiya nake so ki faɗa min, kin yadda?" Ta kuma gyaɗa kanta. "Idan kin kalli idon nawa, wani abu kike ji?" Ta gyaɗa kanta tana kuma kawar da kanta. Ya yi murmushi haɗi da sauke numfashi, sannan ya ce, "Faɗa min, me kike ji?" Kanta a ƙasa tana wasa da yatsunta ta ce, "Wani abu nake ji yana min yawo a jikina." "Wani abu kamar me?" Ta yi shiru kuma ta kasa ɗago kanta. "Wani abu kamar me?" Ya ƙara tambaya. Ta motsa baki da ƙyar. "Ni dai wani abu kawai." Ba ta yi aune ba ta ji ya tura hannunsa a cikin rigarta. Ta ɗauke numfashi tana sauke ajiyar zuciya. "Kamar haka kike ji? Faɗa min, kamar irin haka?" Ta miƙe tana niyyar guduwa, ya cako ta ta faɗo jikinsa. Suka faɗa kan kushin gaba ɗaya. Sai da suka gama ta juna, sannan Nabila ta tuna Fahad bai shiga gurin su Nafi ba. Ta ɗago jikinta da a mace, ta ce, "Baka shiga kaga su mai jego ba fa." Bai buɗe ido ba ya ce, "A haka kike so in shiga wurin masu jegon?" Ta kalle shi, ta ga yadda kayan jikinsa suka yamutse gaba ɗaya, har gashin kansa ma duk a yamutse yake. Sai ta taɓe baki. "Ita ma ai matarka ce, don ta ganka haka meye a ciki?" Ya buɗe idonsa ya kalle ta, ita ma kallonsa take. Ya ce, "Ita ma ai ba ta son irin wannan idan, kin ga bai kamata in shiga mata a haka ba. Bayan ke ce kika tsokano shi." Nabila ta yi shiru kawai bata ce komai ba. Ya ɗauke kansa yana ƙoƙarin tashi, sai suka tashi tare. Ya tsaya yana ɗan ƙoƙarin gyara gashin kansa, sannan ya gyara rigarsa. Yana kallon ta ce, "Za mu je tare ne?" Ta kalle shi, ba ta son zuwa, amma tun da shi da kansa ne ya mata tayin zuwa sai ta gyaɗa masa kai. Ba ta son ta yi wani misbehaving da zai iya taɓa ransa akan haihuwar Nafi, ko yaya ne. Sai ta ga ya miƙo mata hannu alamun ta kama, sai ta kama ɗin. Lokacin da suka shiga, Abida kawai suka gani zaune a falo tana kallo. Ta gaida su, sannan ta ce tana ciki. Fahad ya gyaɗa kansa, bai ce komai ba ya nufa hanyar ɗakin ba tare da ya saki hannun Nabila ba. Amma sai ya ji ta toge ta ƙi tafiya. Ya juyo ya kalle ta, ya ɗaga mata gira alamun meye. Ta girgiza masa kai a hankali. "Ka shiga ka fito don Allah." "Me yasa?" Ta kuma girgiza kai. "Tana buƙatar keɓewa da kai Fahad. Bai kamata mu shiga tare ba. Kuma ko ni ce aka yi haka ba zan ji daɗi ba. Don Allah, ka shiga ka fito kawai." Fahad ya ɗaure fuska yana kallon ta. "Mu je." Ta kalle shi ta ga babu alamun wasa a tattare da shi, sai ta bi shi kawai. Gashi kuma ya ƙi ya saki hannunta. Ya faɗi ko nawa yake so zan bashi Sofi, amma don Allah kar ya kuma kira na, balle kuma da sunan wai akwai ƴar shi a wurina. Lokacin da fita ji ƙarar buɗe ƙofa, wanda ya sa ta yi hanzarin latse waya tana goge hawayen da ke fuskarta. Fahad da Nabila suka yi tsaye ba tare da sun ƙarasa ba. Ita Nabila tsoro take ta ƙarasa, don ta san ita ma bata taki gaskiya ba, tunda ta shigo mata har ɗakinta, kuma tare da mijinta. Shi kuma Fahad kallon tsatsar tuhuma yake mata. Ya ji maganarta ta ƙarshe, duk da bai ɗau haske sosai akan magana ba, amma ya sa magana ta ayar tambaya. Sannan kuma ya ga kukan da take, wanda shi ma dai yana cikin alamun rashin gaskiya. Ya ja hannun Nabila suka ƙarasa idanunsa akan Nafi, wacce ta yi ƙasa da kanta. Duk da bata tunanin sun ji wayar da take, amma sai ta ga ta gagara haɗa ido da Fahad. Bai ce mata komai ba, ya ƙarasa inda bebin ke kwance naɗe cikin manyan tawul guda biyu. Ya sa hannunsa ya ɗauke ta da bismillah. Ya yi ma fuskar ta ƙuri yana kallo, yana son sanin kamannin wanda yake akan fuskar tata. Bai ga kamanninsa ba ko kaɗan, haka nan bai ga na Nafi ba. Har gara ma shi zai iya cewa ta ɗauko baƙinsa, domin baƙa ce, don ko irin hasken jaririntan nan ba ta da shi. Ya tsaya yana kallon ta kawai. Kamata ya rungume ta a ƙirjinsa ya ji ɗuminta, a matsayin gudan jininsa da suka jima suna addu'ar samu. Amma sai bai ji ko ɗigon wannan soyayya da ake faɗa uba yana ji akan ɗansa ba. Bai ji shauƙi ko kaɗan akan bebin ba. A lokacin ji ta fara kuka cikin wata ‘yar ƙaramar murya wacce ba ta fita sosai. Ya tsaya yana kallonta. So yake ko yaya ne ya ji wani abu dangane da ita, amma a maimakon haka, sai ma yake jin kamar wata ƙaya ya ɗauka a hannunsa da ke sukan naman jikinsa. Bai jijjiga ta ba kuma bai ajiye ta ba, haka nan ita ma bata daina kukan ba. Nabila ta miƙa hannu ta karɓe ta, ganin kamar ma baya tattare da tunaninsa, ta soma jijjiga ta a hankali. Sai kuma ta nufa nufa da ita, ta ɗora mata ita akan cinya ta ce, "A ji da ita. Irin wannan ba a so ana barinsu suna kuka." Daga haka ta saci idon Fahad ta buɗe ƙofar ɗakin, ta fice da sauri tana mamakin dalilin shiga Fahad ɗin halin da ta ga ya shiga. Kuwa da ta fito ma bata tsaya a falon ba, ɓangarenta ta koma. Dama bata ga Abida a falon ba.
Nabila bata yi cikakken minti 10 da shiga ba, sai gashi ya shigo, shi ma fuskarsa baya ba fallasa. Ya zauna a gefen gado, sai kuma ta ga ya tashi ya shiga toilet. Ta bi shi da kallo tana karanta yanayin da ke kan fuskarsa. Ya idanta kan ƙofar toilet ɗin har ya fito, ya koma ya kuma zama a wurin. Ba ta so ta shiga hurumin da ba nata ba, ta tabbatar idan har yana son sanar da ita ko ma menene, to zai faɗa mata da kansa. Da haka ta ja bakinta ta yi gum. Amma sai ta matso inda yake zaune, ta kwantar da kanta a bayansa, ta ce, "Ko dai a zaune yau za mu yi baccin ne?" Sai da ya ɗan tsorata kaɗan, don ya lula sosai cikin wata duniya ta tunani. Sai ya shafa kansa yana sauke numfashi. Sai kuma ya birkito ta ya kwantar da ita akan cinyarsa suna kallon juna. A hankali ya ɗan limshe idanu. Ya ce, "Saboda kin ga na yi collapse shine kike testing ɗina? You are not serious, yarinya. Ko da na faka gajiya zan iya kwana a tsaye ma, baby. Wanda na san ke ko a kwance aka ce ki kwana ba tare da ke rufe idonki ba, ba za ki iya ba." Nabila ta yi dariya tana kallon yadda yake magana ma a zaunan, amma rangaji yake na alamun gajiya. Ta ɗaga kanta daga kan cinyarsa, ta haye jikinsa gaba ɗayanta. Ta kwanta da kanta a ƙirjinsa tana faɗa, a inda babu ƙasa a nan ake gaddama kokawa. Ta ɗan gyara zamanta a jikinsa. "To, mu kwana lafiya. Ma ga tsakanin ni da kai wane ne ba zai iya kwanan zaunan ba." Fara ya dariya, duk da baya cikin yanayi na dariya. Cewa kika yi kwanan zaune, ba kwanan jikina ba, malama. Ta ɗago tana ɗage masa gira. "Eh mana, kwanan zaune, amma kwanan zaunen ai na ga kowa a makwancinsa yake zaune. Kai nan ne makwancinka already." Ta nuna kan gadon. "Ni kuma nan ne wurin kwanciya ta already." Ta nuna ƙirjinsa. "Kuma dai kaga ai ba kwanciya nai ba, a zaune nake." Ya limshe ido yana dariya ƙasa-ƙasa. Sai ya koma baya a hankali ya kwanta, ita kuma ta bi shi. Nafisa. Tana zaune akan gadonta, bebin na hannunta tana kallonta. A asibiti ba shayar da yarinya ta yi ba saboda ƙanƙantarta. Sai dai wani abu da ake manna akan nononta, yake zuƙo nonon sai a tafi da shi. Bata san yadda ake ba da nono ba har tsawon sati ɗaya. Da za su taho kuma ba ita take riƙe da bebin ba, Abida ce. Suna dawowa kuma bata zauna ba, sai da ta shiga ta yi wanka, ta kimtsa jikinta, tunda ba wankan jego za ta yi ba. Sannan ta sha ruwan zafin da Abida ta dafa mata. To sai a lokacin ne ta zauna, kuma a lokacin ne ta samu damar ɗaukar bebin. Kirjinta ya buga da ƙarfi, sai kuma a hankali fuskar ta tarka dishewa daga murmushin da take. Kallon fuskar bebin take ko ƙyaftawa babu. Tun lokacin da aka yi mata scanning, aka tabbatar mata mace za ta haifa, ta fara hangen fuskar yarinya. Farasol irinta, mai dogon hanci, mai gashi. Kullum irin wannan take gani a mafarkinta da ma imagination ɗinta. Ta tabbatar ko da yarinya ma bata biyo ta ba, ta biyo Fahad, za ta yi kyau. Matsalar shi dai baƙi ne, ita kuma ba ta fatan ta haifi baƙar yarinya, don bata sanya za ta yi da ita ba ma gaskiya. Ta ɗauki idonta a kanta tana rintsa ido, a zuciyarta tana fatan a ce mafarki take. Ita kam wannan ko da mafarki ne, gaskiya mummuna ne. Mummunan mafarki ne. Amma tana buɗe ido, sai ta kuma sauke su akan fuskar bebin runguma a hannunta. A lokacin wayarta da ke gefenta ta ɗauki ƙara, wanda har sai da ta zabura, domin ta gama lula can duniyar tunani. Ta ɗauki wayar tana kallon sunan Sofi na yawo akan sikirin ɗin. Ta limshe ido ta buɗe, sai kuma ta ɗauki wayar jikinta a mugun sanyaye. Daga can Sofi ta ce, "Fina, akwai gagarumin matsala fa." Nafi ta buɗe baki da ke ta ce, "Matsala kuma Sofi, ta mece ce?" "Yanzu nan Malam Jibo ya kira ni. Wai ya kira ni ya mana murnar ƙaruwa da muka samu. Kuma yana so in faɗa miki cewa wannan ‘ya da kika haifa, tasa ce ba ta mijinki ba." Nafi ta yi shiru tana haɗa kalmomin Sofi a cikin ƙwaƙwalwarta. Sai da Sofin ta ce, "Hello? Fi, kina ji na kuwa?" Nafi ta rufe bakinta da ke buɗe tun lokacin da Sofin ta fara magana. Sai kuma ta buɗe, kamar wacce ake fusgan magana daga bakinta da kyar, ta ce, "Ban gane ba Sofi. Yi min bayanin da zan fahimta. Kina ji na Fina? Ki nutsu, kar ki ɗaga hankalinki akan wannan. Ban so na kira ki ba ma a daren nan. So ne sai gobe sai mu yi magana. To kuma sai na ga gara dai in sanar da ke tun yanzu. Ki nutsu mu samu mafita kawai, ba tare da kin bari ya fahimci halin da muke ciki ba." Nafi ta motsa bakinta. "Ƙarya yake Sofi, ki faɗa masa ƙarya yake, ni babu wata ‘yarsa da ke wurina. Ni babu komai nashi a wuri." Sofi ta katse ta. "Ni da ke mun san hakan za ta iya kasancewa Fina. Ba ma za ta iya kasancewa ba, hakan ne ma, tunda kika ji ya faɗa. Kuma ke da kanki kin san Fahad juya ne, ba tun yau ba. Tunda matarsa da kanta ta faɗa miki cewar an tabbatar masa a asibiti matsalar ba daga ita ba ne, daga shi ne. Don haka ya dai ta Malam Jibo ce, Kawai dai mafita ya dace mu nema, ba wai wasu maganganu marasa amfani daga gare mu ba. Nafi ta yi shiru kamar wacce ruwa ya cinye, a lokaci guda kuma idanunta suna yawo akan fuskar bebin da ke hannunta. Sai motsa hannu take. Kirjin Nafi ya buga da ƙarfi, sosai ta hango kamannin Malam Jibo akan fuskarta. Idanunta, yanayin hancinta da kuma baƙar fatar. A lokacin wayar da ke hannunta ta subuce ta faɗi ba tare da ta yi ƙoƙarin hana faruwar hakan ba. Gaba ɗaya ji ta yi ɗakin yana mata wani irin juyawa kamar zai kifo mata. Ta rintsa idanunta da ƙarfi tana sauke numfashi da sauri-sauri. Wayar ta ji ta ɗauki ƙara, wanda sai da hakan ya yi mugun tsorata ta. Dan saura kaɗan bebin ta subuce daga hannunta ta faɗi ƙasa. Ta yi saurin taro ta, sannan ta kwantar da ita nesa da ita kaɗan. Ta ɗauki wayar ta kara a kunnenta ba tare da ta duba mai kiran ba. Tsabar ruɗewar da ta yi. Daga can Malam Jibo yana murmushi da ɗan sautin dariya ya ce, "Ke malama, haka ake yi? An samu ƙaruwa kuma babu ko sanarwa?" Nafi ta zare waya daga kunnenta da sauri tana zare ido, sai kuma ta kashe wayar da sauri, numfashinta na tseren bala'i. A lokacin kiran Sofi ya kuma shigowa, da sauri Nafi ta ɗauka. Kafin ta ce komai daga can Sofi ta ce, "Na faɗa miki ki nutsu, mu nemi mafita kawai. Ni tunanin da na yi akan wannan issue ɗin, kuɗi za mu yi amfani da shi mu rufe bakinsa, tunda dai kin san shi da kuɗi." Da sauri Nafi ta ce, "Ya kira ni yanzu Sofi, me yasa ya kira ni? Na shiga uku. Sofi, mutumin nan zai sa ni a cikin bala'i. Ya faɗi ko nawa yake so zan bashi Sofi, amma dan Allah kar ya kuma kira na, balle kuma da sunan wai akwai 'yarsa a wurina." A lokacin ne ta ji alamun buɗe ƙofar ɗakin, da haka ta yi azamar katse wayar. Sai ma a lokacin ta ji alamun hawa yana bin fuskarta, da haka shi ɗin ma ta yi saurin sharewa, tana sauke kanta ƙasa. Sofi na jin Nafi ta kashe wayar, ta saki wani matsiyacin murmushi tana juya idanunta. "Da ni kike zance, ƙaramar 'yar iska. Sai na tabbatar Fahad ya miki korar da aka yi wa wulaƙantaccen kare daga gidansa. Kafin nan kuma sai na tatse ki yadda nake so." Ta shiga latsa wayarta tana murmushi ta kara a kunne. Ta yi ƙasa da murya bayan ta ji an ɗauka. Ta ce, "Ka kira ni ina waya da ita a lokacin, ko ba na so in katse ta zargi wani abu." Malam Jibo ya ce, "Na kira ta ta kashe min waya. Ki faɗa mata kar ta kuma wannan kuskuren." Sofi ta ce, "Zan faɗa mata. Amma sai nake gada baka kira ta ba, dan za a iya rashin sa'a ya kasance tana tare da mijinta. Gara dai abu komai a san." Malam Jibo ya katse ta. "Ba a sani nake son bin komai ba, da zafi nake son bin komai, saboda kar ta ɗauka da wasa a lamarina. Na kira ta ne in faɗa mata zan karɓi ‘yata daga wurinta, don ina da buƙatar ta a aikina." Sofi da ke sauraron sa idanunta a waje, baki a buɗe. Ita da ta kira shi ta faɗa masa cewar Nafi ta haihu, kuma tana zargin wannan cikin nasa ne, don mijinta juya ne baya haihuwa. Ba ta taɓa tsammanin da gaske cikin nasa ba ne. Ita dai ta yi haka ne kawai saboda ta samu ta buƙatar ta biya. Amma ta ga abin yana nema ya juye ya zama wani abin daban. Jan alamun yana niyyar kashewa ta yi saurin tarashi. "Gafarta malam, ina ganin wannan maganar ta fi ƙarfin a yi ta a waya. Sai dai in zo gida mai magana." Malam Jibo ya ce, "Yadda duk kuka gani, ko yaushe kuka zo ina maraba da ku." Sofi ta ce, "Ai kaga ita zuwanta ba zai yiwu ba, tunda jego take, amma ni gobe za ka ganni da safe ma." Shikenan, sai kin zo. Daga haka suka yanke wayar. Sofi ta kasake tana kallon wayar kamar za ta hango Malam Jibo ta ciki ko Nafin. Take kuma wani tunani ya ɗasa a ranta. Idan Malam Jibo ya ce lalle sai ya karɓi ‘yarsa a wurin Nafi, hakan na nufin ƙarshen aurenta da Fahad ya zo kenan. Hakan na nufin ta buƙatar saura ƙiris ta cika. Ta yi dariya tana miƙewa fuskarta a washe da farin ciki. Nafi kuwa ji ta kamar ta tashi ta hankaɗa Nabila da Fahad waje ta rufe ƙofarta. Ta zauna ta yi tunanin mafita, amma babu dama. Haka ta daure dai kanta a ƙasa tana ta saƙa da warwara. Tana jin yadda idanun Fahad yake yawo a jikinta. Mamakin hakan ya kama ta na dalilin kallon ƙurillan da yake mata. Amma sai ta basar, don abin da ke gabanta ya fi ƙarfin wannan. Tana jin Nabila na magana lokacin da ta ɗora mata bebin a jikinta, amma bata ma san me take faɗa ba. Ta kuma ji an buɗe ƙofar an fita, da ta ɗago sai ta ga Nabilan ce ta fita. Sai a lokacin ta kalli Fahad ɗin, sai ta ga har lokacin kallonta yake. Da haka sai ta kuma sauke kanta ƙasa ta fara ƙoƙarin baiwa bebin nono, saboda kukan da take. Tana bata kuwa ta cafke, ta fara tsotsa kamar ba ranar ce ranar ta farko da ta kama nono ba. Ita kuma ta ji wani zafi ya ziyarci har ƙwaƙwalwarta, wanda ya sa sai da ta rantsa ido tana sakin salati. Har lokacin Fahad kallonta yake, sai ya kalli bebin sai kuma ya kalle ta. Ko kaɗan baya jin wani ɗoki tattare da shi, sai masu tunane-tunane wanda suka yi wa zuciyarsa rubdugu a lokaci ɗaya. Sai kawai ya juya ya buɗe ɗakin ya fice.
Ita kuma ta ɗago da sauri ta bi shi da kallo. Tana jin buɗe ƙofar falon da rufewa, ta tashi da sauri ta ajiye bebin, ta rufe ƙofar ɗakinta. Ta saka mukulli sannan ta ɗauki wayarta ta faɗa toilet. Bata damu da kukan da bebin take ba, na alamun rashin ƙoshi da nona. Ta danna ma Sofi kira. Tana tsakiyar ƙawayenta ana ta shewa, kiran Nafi ya shigo. Ta yi dariya tana miƙewa, ta matsa gefe sannan ta ɗauka. Kafin ta ce komai Nafi ta ce, "Fahad ne ya shigo, shine kika ji na kashe. Don Allah ƙawata ki taimaka wa rayuwata. Ki lallaɓa mutumin nan mu rabu lafiya. Ni ko me ya ce yana so wallahi zan bashi. Ko ba ni da shi zan nemo. Zan nemo shi a duk inda zan nemo shi in bashi. Ni dai kawai ya ajiye wannan magana." Sophie ta taɓe baki ta ce, "Baki da matsala ƙawata. Abin da zai faru ma gobe tun da sassafe zan je wurinsa. Da kaina zan je mu yi ta ta ƙare kawai. Amma fa kin san sai idan akwai masu kauri a tafi masa da su, ba wai a tafi masa hannu haka ba. Kin gane? Ina nufin yadda ko musu ba zai ba." Nafi ta yi saurin cewa, "Eh akwai. Kin san ina da sarƙa, sai a siyar da ita. Sannan akwai ‘yan kuɗaɗe na da nake tara na siyayya da zan yi. Suna nan su ma, suna da ɗan kauri. Za su kai 300,000 da wani abu. Duk sai na haɗa na bashi." Sophie ta yi wani mugun murmushi tana jijjiga kanta. Ta ce, "Good. Ai ƙawata cewa zaki kina da makaminki ma a hannu. Ai kawai kar ki ji komai, ki haɗa kuɗin da sarƙa a wuri ɗaya. Zan zo da safe in karɓa. Na tabbatar muna haɗa shi da waɗannan kayan. Ai an gama magana. Ai ki kwantar da hankalinki ma kawai. Chapter close." Nafisa ta ce, "Allah ya sa ƙawata. Allah ya kai mu sai kin zo. Don Allah ki fito da wuri." Sophie ta ce, "Ba ki da matsala da wannan. Yauwa ba gidana nake ba, ina gidan Fahad. Inda na tashi nan za ki zo." Sophie ta ce, "To fa, me kuma ya maida ki gidan?" Nafi ta ce, "Sai dai kin zo." Ok, daga haka suka kashe wayar. Ta. Wai Hausa suka ce cuta ta ɗau cuta, ɓarawo ya saci akwatin baƙin maciji. To, tsakanin dai Sofi da Boka, zan ga wanda zai yi scamming ɗin Nafi, don tabbas ta faɗa hannun 'yan damfara. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.